To kafin a fara komai akan so a ji an fara da sunan Ubangiji buwaye gagara misali, mai kowa mai komi mai kuma iko akan wanda ya so a kuma inda ya so. Tsira, aminci, daraja su ƙara tabbata ga fiyan halitta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, masoyinmu kuma ɗan gatan Allah. A kowane yanayi, a kowane lokaci, baƙo ya kamata a ji shi da sallama bayan wannan duka. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu, barkamu da saduwa da kuma jimiri na sake kasancewa ta cikin wani sabon shiri na kaɗe-kaɗen Kannywood tare da ni Ibrahim Salisu Ayes. To da laifin muryar zamani dai muke kasancewa 88.5 a daidai wannan lokaci kuma a cikin wani shiri na nishaɗi domin nishaɗantuwa da mu da ku tare da mana. To na san idan mai sauraro ba zai manta ba, wannan shiri ne na musamman wanda ya kasance mai cike da ɗimbin wato nishaɗi da nishaɗantuwa, musamman a ɓangaren da ya shafi waƙe-waƙe na zamani waɗanda yawanci ba mu jin su kuma ba mu samun su, ba mu ganin su a ko'ina sai mun zo cikin wannan shiri na kaɗe-kaɗen Kannywood. Wasu mawaƙan ma ga su dai sun iya sun kai matakin da ya kamata a ce duk duniya ma na sauraron su, to amma saboda yanayi na komai lokaci ne, sai an jira lokaci. To idan muna son saduwa dai da irin wayannan mawaƙa, mun sani mukan haɗu da su a cikin wannan shiri na kaɗe-kaɗen Kannywood. To a taƙaice dai ina fata ko in ce ina da yaƙinin cewa na san mai sauraro ya ce e mana. To ya kamata dai tunda Allah Ubangiji ya ba mu dama, ko in ce mun samu dama a yau ma wannan karan Ubangiji ya ba mu aran numfashi, wato mun sake riskar wannan mako a daidai cikin wannan safiya inda muke kawo wannan shiri na kaɗe-kaɗen Kannywood. To na farko dai mun ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya ba mu iko da kuma damar ƙarasowa a daidai wannan gaba kuma inda za mu kawo wannan shiri. To wannan shiri dai a yau insha Allah na musamman ne domin kuma su sauraro da zaɓe-zaɓen waƙoƙinku musamman na zamani waɗanda za mu kawo muku zafafa sababbi waɗanda suka dace kuma za ku ji daɗin su yadda ya kamata. Kafin haka bari mu fara mabuɗin kunne, idan mun dawo za mu ɗora a cikin shirin namu na kaɗe-kaɗen Kannywood tare da ni Ibrahim Salisu IS ɗan Gombe. E mana.
Kai kai kai, zo ka faka a nan, sarkin sauri, ina za ka je? Matan nan ina za ka kai su kake da gudu a titi da su? Idan fasin da ya yi ja tsabar ka faɗa rami da su. Haba yalla bai, su ma sun sani tafiyar bana garaje da su. Ko ga wannan direban baki baya tafiya cikin hayyaci, lalle kuwa gashi sun firgice tamkar ka ɗauki sabon kashi kuma ka ji ka ba wa kura ta ci. Kai belin kanka maza kai gaba, in ka ji ka kai marece a nan. Ban takardun naka in bincika, watakila akwai rabon cokali. Ya kai ɗin ya zama kankani alhali ban ba ka so a yi. Filin da ya yi wa babban kaɗan amma ƙaramin muhallin shi ne. Ye? To me za tayar ta kallo gabar alhali yamma kai za ka yi? Wata sallah take so mu yi dan ta kula a zahar za ta yi. Malam kafi ni shegantaka, ja motar ta ka maza kai gaba. Ka sake zuwa ina nan gurin sai ka sha faskare 15. Matsiyaci, ja motar ka ka tafi. Kai. Ga wata mota can in ta zo, don Allah kar kumar agaji. Oga, har kake batun agaji, to in muka bar shi me za mu ci? Yau dan Allah a bar tausayi, manyan nan mu ta koyi da su. Yan wana ƙara mun shawara kar a sha da yawa a je a yi layi. Yanzu in an fara gano mu dan Allah wata hikima za mu yi? Tabbas in muka fada hannu na rantse duk gumi za mu yi.
Kai oga, in ka ɗebi kulki na hukuma dole kai zawayi. Tumbin nan naka sai ya taɓe in ka shiga hannu na tabbata. Kai ga mota can tana isowa kuma tsaku tare mu ɗan kalita. Kai a ina kake me ka ɗauko abu waye kai kuma ina za ka je? Wannan matar da ka sako gaba waye ita ko iyalanka ne? Ya ina magana kana mun shiru da wuyanka kamar kashin godiya. Yanzu sai in ma rashin mutunci in ga mai kwatar ka ko gwamna ne. Kai kuma ga mata kamar Indiya siffofin din na Balkisu ne. Bawan Allah ka bi a hankali, giwa ta sha gaban makwali, ba a yi wa dorina tozali, kai zomo ne tsaya burtali, sojan nan kaga barci yake, wannan kuma kaga matar shi ne, bari in tashe shi. A a a ku ce dan Allah mun sallame wannan aiki adin namu ne. Hajiya Allah baki haƙuri, na zaci matar Buba mai gora ne. Dan in yarke mu na tabbata ba lalle ne a fanson ba.
To wannan kenan tare da Sani Liyaliya. Na san an nishaɗantu kuma an ji daɗin haka, musamman salo ne na daban wanda ya ɗan so ya sha bamban da na sauran mawaƙan mu na yanzu, yanda kowa zaka ga cewa idan mawaƙan soyayya ne kowa har kullum abin da ake yi dai ka yaudare ni ko ka ci amana ta ko kuma dai gashi nan dai kowa dai wannan dai salo dai yawanci shi muke kai mawaƙan Hausa, wanda mun fi ƙarfi akan nan, musamman idan na ɗauko misali ɓangaren Kannywood ta mawaƙan soyayya wanda ake ƙoƙarin yi musu laƙabi da wani suna yanzu, wato mawaƙan YouTube. Wani sabon suna ne, ni ma dai ban daɗe da jin shi ba dai, amma dai gashi na zo na faɗa. To saboda haka kun ga shi Sani Liyaliya ya ɗauki layi ne wanda yake wani labarin nasa ma in ka saurara a waƙar sai ka sha dariya, ko da ba a yi bidiyon ta ba ma a iya audiyon kawai sai abin sai baka dariya ya kuma ja hankalinka. To insha Allah mai sauraro shi ma dai Sani Liyaliya za mu kawo shi cikin wannan shiri, mun alƙawarta hakan domin tattauna da shi ma musamman mu ji mu tambayi mu masa tambayoyi akan su kansu waɗannan waƙoƙi me ya ja hankalinsa yake yin su da dai sauransu. Yanzu za mu tafi ga mawaƙi wato MD Ismail wanda ya waƙa tare da Shamsiyar Sadi, wato Kirani Kirani na zo mu je, sunan waƙar Kirani. To ita wannan waƙa kamar mawaƙin ya kasance ita ce waƙarsa, abinda zai bawa mai sauraro mamaki, waƙarsa ce ta farko wadda ya fara buga a duniya daga fara yin waƙoƙinsa. To abin mamaki ne wannan kan matuƙa, musamman yadda za mu saurari waƙar. Ni na ji ta shi yasa nake mamakin, amma na san mai sauraro idan ya saurari waƙar a halin yanzu zai yi mamakin shi wannan mawaƙi MD Ismail yanda ya kasance ya yi waƙarsa duk dai ta soyayya ce, shi ma dai yana kan wancan layin da muke magana wanda yawanci yanzu mawaƙanmu na soyayya a kan nan suka karkata kawai, kullum waƙa ce ta soyayya, ina son ki ga irin son da nake miki. Wasu salon mun kasa faɗaɗa abin kamar dai yanzu yanda Sani Liyaliya yake yi a cikin waƙe-waƙensa. To duba da haka bari mu tafi ga MD Ismail, idan na dawo ma da wani ƙarin bayanin sai mu ɗora a cikin shirin. Na san kowa ya ce e mana, don haka ni ma sai in ce e mana.
Kirani na zo mu je fannin soni ke na gani na biyu, idan har babu ke babu ni haka dai ni ma na gani.
Kirani na zo mu je fannin soni kai na gani na biyu, idan har babu kai babu ni haka dai ni ma na gani.
Sabo daga zuciya gare ki na so zai dangana.
Wani ya sani a raina kai ne na adana.
Ina zama da ki ne da ki faɗa masu ko'ina.
In har same ka dole na gode ina wuna.
Mataki so da ni a ranki ki mani agaji.
Ni dai taɓa
Jan aji.
Komai nuna ka ne, faɗa gari kowa ya ji.
Bauta ga ke innai Allah ban gasara ba.
Abba na ya shaida ni ban san wani ba kai ba.
Zancen ki daidai ne, ƙarya ba halin ki ne ba.
Alkawari na yi ma ba zan so wani ba kai ba.
Ki tafiya tare da ni inda kike so za mu je.
Tun daga nan Najeriya har ya zuwa ya ƙasar waje.
Ni da ke mun zama tsintsiya, sunan ki na raina aje.
Kalar mu guda da kai kaga kan ba sa janye.
Kalangu zan buga, zan yi rawa domin ke sai gani.
Kawai sun sani har da abokai kai ne daidai.
Sunan ki da an furta ko ina zan juya dan na gani.
A fannin kwalliya babu kamar ka, ni ma kai na gani.
Ba na yi maki ƙorafi gare ki na zama ɗalibi.
Shawara in dai ka bar ba shakka ita zanabi.
Jira ni ina zuwa, zan zo gare ki wajibi.
Ina kake za ta gare ni ka zauna sahibi. Babu kai babu ni aka dai ni ma.
To babu shakka kam wannan waƙar a ce ita ce waƙar ka ta farko da ka fara bugawa, eh lalle kam ya kamata a jinjina maka, musamman yanda ya hau ɗin da kuma su kansu kalaman. Ko da dai na san manyan mawaƙa ko in ce fitattun mawaƙa waɗanda muke kasancewa tare da mu da ku a daidai wannan lokaci, na san ba za a rasa 'yan gyare-gyare ba a ciki, to amma dai ya kamata mu jinjina masa. Wannan ce ta sa muka ɗauko wannan waƙa ta ɗan Fulani muka kawo ta, ko in ce muka sanyo ta, wanda suka rera tare da shi da wato mawaƙiya wadda ita ce take kan sama ma dai a halin yanzu, musamman idan muka ɗauki ɓangaren waƙe-waƙen soyayya, ita ce sahun gaba wadda ta fi kowa fitar da waƙoƙi a daidai wannan lokaci, ko in ce a wannan zamanin ƙarnin da muke kai, wato Shamsiyar Sadi kenan. Wannan haka yake, ko in ce Emana, da kuma shi wannan MD Ismail, wannan matashin mawaƙi wanda ya kasance shi wannan waƙa kusan ita ce waƙa sama dai ta farko wadda ya fara rerawa a studio ya fara buga ta, Emana. Ta yiwu kuma mai sauraro ka iya cewa duk a ina IS ya je ya samo wa'annan labaran haka tiryan tiryan ya zo yake ta ba mu su, ko kuma ma a ƙara min da wata tambayar cewa to wane ne wanda ya yi masa kiɗan wannan waƙa ko kuma yi mishi wato ainihin editing nata, domin idan aka ji waƙa ko da a gurin bidiyo ne da ake yi, idan aka ce rera waƙa ne mawaƙiya wance, to sai kuma mai kiɗa makaɗi wanda ya kiɗan wannan waƙa, sannan a tafi sauran dai abubuwan da ake kamar irin su Miss Down. Na san dai insha Allah mai sauraro yana fahimta ta. To ni ma zan bawa kaina credit domin ni ne music composer na wannan waƙa, wanda ni ne na buga masa kiɗanta. Ni ma insha Allah na san kun bani maki ta yiwu. To eh mana, ai bai kamata duk in zauna in ba da wannan labarin an sha mamakin wannan mawaƙi ba. Sai za mu fara gayyato irin su suma masu farkon waƙan nan, kaje kuma mutum ya yi ƙoƙari. To ya kamata ni ma in ba wa kaina credit na makaɗin wannan waƙa kuma da wato ainihin Mr. One ɗinta da na yi editing nata. To da haka dai kuma bayan wannan, bari mu je ga Bisalam, shi ma yana cikin matasan mawaƙa da waƙarsa ta dama dama, shi ma dai tare da Shamsiyar Sadan ne. Kamar kun ga dai magana ta da nake ta faɗa cewar ita ce abin talu da yanta yake kan dawo a daidai wannan lokaci. To Shamsiya dai har yanzu dai a mawaƙanmu na soyayya, idan ba mu ce na siyasa ba ko na biki da dai sauransu, a ɓangaren dai waƙe-waƙe irin na soyayya dai a wannan lokaci matasan mawaƙa suna ribibin wato yin waƙoƙi tare da Shamsiya.
Idan lokaci ya bamu dama ma za mu iya kawo wasu waƙoƙin na Shamsiyya na musamman a cikin shirin. To amma dai duba da shirin naku ne masu sauraro, zan ci gaba da tafiya da shi akan tsari yadda ya dace. Kuma na san ina da saƙonninku yau, tunda kun ji ni ni kaɗai a cikin shirin, za ku sare lalle zan karanta saƙonni masu yawan gaske yadda ya kamata. To bari in je ga waƙar Bi Salam, wato ta dama dama, wanda idan mun dawo za mu yi ta ɗorawa daidai ni da ku a cikin shirin. Na sana jin daɗin kasance da shirin kaɗe-kaɗen Kannywood a wannan mako da mu da ku masu sauraro. E mana.
Sheila Record.
Dama dama. Dama dama a dandalin masoya da dama, yaƙin biya sanki a zuciyata da dama.
Dama dama a dandalin masoya da dama, ya sahibi san ka zuciyata da dama.
Na aminta soyayya da ke, tun amana babu ni da ke, sinadarin soyayya mun riƙe, ki tallafa ki dan bani masauki mai dama.
Soyayyar ka ta shiga zuciyata, tara sadaka jini da jijiyata, makullin tashi zan yi wa gata, a zuciya cikin ta za ka zauna da dama.
Na gode Allah shi zai bani ke, ni ke kaɗai ce wacce zan riƙe, mu yi auren soyayya da ke, matata ki zama uwar ‘ya'yana da dama.
Mata ku auna ni na yi fice, na samu sahibi na nai dace, mai kyau da hankali kuma kuce, dan yayi daban cikin su 'yan samari da dama.
Ran auren mu kowa za ya zo, da yawan mutane sun yi dandazo, abin zai zamto kamar gizo, dan samun ki ne uwar gida ta mai dama.
Ƙaunar ka ne ke yawo a jinina, shi ke gudanar min da jijiyana, ka fahimtar da kalmar zuciyana, samun ka ne babban farin ciki na da dama.
Kin zamto hasken jinin jikina, dan ke ce fitila ta zuciyana, kin samar da duka walwalana, in same ki ne farin ciki na mai dama.
Mai mulkin sansanin zuciyata, na baka kaina da kai mata gata, kai ne kaɗai amintar zuciyata, kai ne kaɗai za ka kula da ni da dama.
To daga nan ma dai da muryar zamani ta sha'ir yayi mun ce da dama ɗin. E mana.
Eh mana, to na san mai sauraro muna jin daɗin kasancewa da wannan shiri na kaɗe-kaɗen Kannywood, musamman ma irin wannan shiri na musamman yau da aka ware domin tattaunawa tsakanin mu da ku masu sauraro ba tare da hijabi ba ko kuma wani katanga. To wannan haka yake. Daga nan na san mun kusa zuwa gaba inda za mu tuntuɓi ɗakin shirye-shirye, ta yiwu ba mamaki akwai 'yan saƙonni waɗanda za a gabatar. Yawa, idan aka gabatar da su, to mu ma kuma za mu ɗora a cikin shirin namu na kaɗe-kaɗen Kannywood tare da ni Ibrahim Salisu IS ɗan Gombe. Kuma saƙonninku ga su nan wato ta ko'ina wayanda kuka tura mana a makon da ya gabata. Duk ba da dai makon da ya gabata maimaici maka kawo muku sakamakon yanayin jiki da aka binciki fayil, amma alhamdulillah Allah ya ba mu lafiya, mun dawo za mu ɗora a inda muka tsaya, za a ɗora daga nan. Wannan ce ta sa muka yanke hukuncin wannan makon ya kamata kafin mu ɗora da shirin namu da tattaunawa da bakin namu matasan mawaƙa da ma waɗanda suka yi suna duniyar ta san su ake damawa da su, duk ba wanda ba ma kawo cikin shirin. Maka ce to bari mu fara yin shiri na musamman wanda zan kawo muku tare da ni da ku domin nishaɗantuwa, wanda insha Allahu na san mun ji daɗin sa. Mai sauraro ka ji daɗin wannan shiri, ko in ce kana kan ji, domin yanzu aka fara, yanzu ma aka fara wata waƙa da na ji ana yi. To saboda haka dai ni dai na ce eh mana na fici.
Zainabu Abu matso ki ji zance na, ba zan gudu ba, kin ga da gaske da sanki a zucina, ban so wata ba, tun daga kokon zuci bayani na, ba a fili ba, so sirrin ruhi har da zuciya yake kamawa, za na faɗa in shela bukatata, kowa ya sani domin makiyanki su gano hujjata, ke ce na gani, ke na fitar a cikin alƙaryata, komai tsanani da rayuwa nake so in ganni da ke miyo zaunawa, nai nisan da kira ba za na ji ba, ko an maimai na zama makaho kan kikiyo duba, tamkar kurmai.
Eh mana, to barkanmu dai da dawowa da farko. Sannan kuma mawaƙiya Ummi Fulani Sabuwar Gandu, saƙonki na fatan alkhairi ya garzayo gare mu, saboda haka muna godiya sosai. Allah ya ƙara zaƙin murya da kuma azaƙa. Eh mana. To Umar Faruk ɗan auta mawaƙin addini, kai ma mun ga saƙonka, kuma za mu sanya wannan waƙa taka cikin yardar Allah a cikin wannan shiri. Eh mana.
Fanan ƙaunar ki cikin zuciya, kiban soyayya na zo kiban.
Ni falan farin cikin zuciya ta kai kaban, soyayya kai ne kaban. Oh.
Na bace kaina tuni yadda zaki da ni, hagunki ba na gani aibu. Gare ni ke magani, sila ta warkar da ni, Allahu ne masani gaibu. Ba wata baƙuwa wacce zan ba ruwa, ke kaɗai ce ƙawa, ‘yar uwa masoyiya mai ciran damuwa. Fanan ƙaunar ki cikin zuciya, kiban soyayya na zo kiban.
Tunda kai na sa gaba, ba ni babu fargaba, yaƙi ba zai ci ni ba. Ba zan guje ka ba, dan ban gano kamar ka ba, ko da akwai ba za na je ba. Ni
Ko a ina a ganni da ke ba magana, hirar mu da ke in na tuna sai in ji na fara zama. Domin kyan halinki, domin kyan surarki, domin kyan tafiyar ki, kyan fuskar ki na da sanki. Ya ta albarka ce cikin dubu na tantance, samin ki babbar sa'a ce, in mata kauce kauce ga fanan.
Farin cikin zuciya ta kai kaban, soyayya kai ne kaban. Oh. Wace za ta kai ni, masoyina na ji da ni, kowa ya gani zai sani, ina cikin farin ciki. Allahu ne gwanin sani, cutar da babu magani, babu babu kankani, soyayya na ciki. So maraba, hau kujera, kai na zaba, za na aura, zan yi gaba, babu kara, wanda ya ce zai taɓa ka, ni fa nan.
Ƙaunar ki cikin zuciya kiban, soyayya na zo kiban.
Tufanin tare da Umar M. Sharif, mawaƙi Umar M. Sharif. To wannan haka yake, ko in ce eh mana, na san an ji daɗi, an yi farin ciki, kuma kusan kowanmu ya san wannan waƙar. Duba da ita ma kamar yadda na yi misali baya akan Shamsiyar Sadi mai waƙa kenan, ita ce mawaƙiyar da a halin yanzu aka fi rububinta wajen wato ayyuka da ita a duniyar Kannywood ta ɓangaren waƙe-waƙe. Saboda haka ita ma kuma aka zalika wannan waƙar da muka kawo, wato ta Fananta Umar M. Sharif, wadda kusan a cikin wani fim ne na Mansura Isa ina ga aka yi amfani da waƙar. To ita kuma wannan waƙa ita ce ta samu nasarar a wannan lokaci dai kam bana tunanin sai dai ko idan an yi, amma dai ba a yi ba, ita ce waƙar take kan gaba, take tafiya fiye da sama da kowace. Wannan haka yake, ko in ce eh mana. To bari mu tafi ga mawaƙin addini, ya turo mana saƙon fatan alkhairi kuma yana da buƙatar mu sanya mishi waƙar shi, wato ta "Na sake kowa na rungume addinin Allah". To wannan haka yake, dama ya kamata a saki kowa kam, a saki komai a rungume addinin Allah. To Allah ya sa kuma kalaman da ka faɗa da ka rubuta hakan yake, saboda wani lokacin sai a ce wai kada ka yi amfani. To bari dai in sa ka yi wannan maganar ka da mawaƙin addini. Mawaƙin addini, daga nan inda kake zaune ko in ce kake sauraron mu, na san ka ce eh mana, to ka sake cewa eh mana, kamar yadda ni ma zan ce eh mana, kuma in ƙara maimaita cewa eh mana, in sake ƙara faɗa kuma in ce eh mana. Bayan haka sun ce ai sauraro lafiya.
Sake kowa na rungume addinin Allah, Faruku Umar ɗan autana, da ni da kai ba mu rabu ba. Allah sarki mahalicina, kai ne kayo ni da addinina, yare na shine
Wannan waƙa dai ta Umar Ɗan Auta wanda ya zauna ya tankaɗe ya rairaya ya kuma yi salo wato da zamiya a kanta, inda Amude Bot shine wanda ya yi masa wannan kiɗan, shi ma ya nasa tankaɗen da rairaya wajen fitar da wannan kiɗa. To a yadda na fahimci waƙar dai, na san duba dai da na san wasu da daman kuma sun riga sun san wannan waƙa. To amma waƙa ce wadda ya musuluntar da Kirista wato a cikin salo irin nasa a matsayinsa na musulmi kuma ɗan uwan musulmi. To Allah ya sa a ɗore akan wannan salo domin muna so mu ga ana ta faɗaɗa al'amuran. Kuma masu sauraro na san kun ce e mana.
Mun yarda da annabi manzon Allah shugaba.
Na sake kowa na rungume addinin Allah, Faruku Umar ɗan autana, da ni da kai ba mu rabu ba.
‘Yan mata, oya mama, oya. ‘Yan mata, oya baby, oya. ‘Yan mata, oya mama, oya. ‘Yan mata, oya baby. Wata rana ai sai labari mu dan tashi ‘yan mata. Gaye in dai da kwai naira ya wuce ai mai wata. Na taso kan waƙar su ne a nan ne na girma. Wasu na ƙaran ƙwarin gwiwa don kar na fama. Da ina baya sai na yi gaba na samu dama. Waƙar su ta sai min kima ta ƙarin girma. La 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 la. Hey, ra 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 ra. Yau na girma ba ce sosai ba. Ba na can kas kuma ban ce na kai ba.
Eh mana, komai na zama Allah ne duba, ka ji gaskiya ba wai ƙarya ba. To na san dai a daidai wani lokacin an miƙe, wato bi ma'ana aka ce a miƙe to a tashi kenan, a kuma ransaya a ringiza a risa. Eh mana.
Oya, ‘yan mata, oya baby. Wata rana ai sai labari mu dan tashi ‘yan mata. Gaye in dai da kwai naira ya wuce ai mai wata. Mu je gaba gaba, ‘yan mata mu je gaba gaba miyo baya mu je gaba gaba. Gayu mu je gaba gaba miyo baya mu je gaba gaba. ‘Yan yara mu je gaba gaba miyo baya mu je gaba gaba. Mata da sauri sauri sun koma baya. Wata rana ai sai labari mu dan tashi ‘yan mata. Gaye in dai da kwai naira ya wuce ai mai wata. Zamani ya sauya mai kulawa, mai kuɗi a ƙasa ke shanawa, in ma ka san baka da kai matsawa, ko cikin gidan ko da kai tunawa, shawara ta mai kuɗi ake kulawa, ni na san mai nema bai rasawa, dage ko nema kai bazawa, ɗan adam darajar sai yabawa. ‘Yan mata, oya mama, oya. ‘Yan mata, oya baby, oya. ‘Yan mata, oya mama, oya. ‘Yan mata, oya baby. Mu je gaba gaba, ‘yan mata mu je gaba gaba miyo baya mu je gaba gaba. Gayu mu je gaba gaba miyo baya mu je gaba gaba. ‘Yan yara mu je gaba gaba miyo baya mu je gaba gaba. Mata da sauri sauri sun koma baya. Wata rana ai sai labari mu dan tashi ‘yan mata. Gaye in dai da kwai naira ya wuce ai mai wata.
To kafin wannan Firdausi Sheka mun kasance da Sayyid Gadon Ƙaya cikin waƙarsa ta 'yan mata oye mamma e mana. To sai mana maka fatan alkhairi domin kai ma kana turo mana da saƙonnin fatan alkhairi Da kuma sababbin waƙoƙinka domin a riƙa nishaɗantar da masu sauraro. Da yanzu haka akwatinmu, akwatin wato waƙoƙinka sababbi da ka turo mana, aƙalla muna da kusan guda 100 fa da yadda aka yi. To muna godiya kai ma da yadda kake ba mu kulawa a cikin shirin namu na kaɗe-kaɗen Kannywood, kake bin mu a cikin shirin. To ɗan uwa, ko in ce aboki, Sani Senzi Tela gidan maza, mai gidan Hajiya, dan yau bari mu baki Hajiya Zainab Z. To kana turo mana saƙon fatan alkhairi kai ma yadda ya kamata, kana bin wannan shiri sau da kafa. Wannan tasa kai ma za mu yi maka godiya, sannan kai mu haɗa maka da fatan alkhairin kamar haka. Salam e e e mana, barka da aiki, iya wuya muna tare a Fanɗaka. Sako daga Khalid Tela Fanɗaka. To Tela, kaga sakonka yayi daidai kenan, ya zo kusa da na Tela ɗan uwanka. Kaga ni dai sai in ce eh mana kawai in fece. Wani ya ce assalam wai dan Allah ina Zuwaira Ismail, dan Allah a gayyato, ku tashi lafiya. To Allah ya sa Zuwaira Ismail ta yaji ka, domin mun daɗe da tura mata da saƙon gayyata, mun san kuma za ta amsa ɗin insha Allahu, kuma na ce eh mana.
Ka so ni dan Allah ka so ni, da a ce za ka gane sanda nake maka za ka so ni, na so su ce akan soyayya.
To Firdausu Sheka dai har yau baki daina susu ce wannan ba dai, da alama kuma ba za ki iya dainawa ba. To mu dai fatan mu Allah ya sa ki nasara a cikin wannan soyayya. Wani ce salam, ina maka fatan alkhairi e mana, sako daga maman Afnan da baby NSNT. To kamar dai da haka na rubuta, haka kuma na karanta. Wani ce salam, fatan nasara a rayuwa, gaisuwa ga Murja Umar Ƙofa, Abubakar MJL Sheka, Ibrahim Sadiq mai Maja, Sarki Dan Boy. Sako daga Maryam Yunus Ɗan Dago. To Maryam Yunus dai shirin namu ba na saƙon gaishe-gaishe ba ne, shiri ne wanda ya shafi abin da ya shafi shirin ake turowa a kansa. To amma sakamakon na ga baƙuwa ce kishi ya sa muka karanta miki saƙon naki, kuma ko dan gaba ki riƙa haɗo mana da wato e e e mana.
Mixed Golden Goose.
To wani ya ce assalam AS. To IS dai nake, bari in gyara maka kafin tafi ci gaba da karatun saƙon naka. IS nake, ko ka ce Ibrahim Salisu ɗan Gombe, ko ka ce Ibrahim IS Dala Radio. To duk wannan suna ne wanda zaka iya kira na da shi. Kamar yadda ya rubuta ya ce kana yi muna jin daɗi e mana, sako daga Hamisu Suleiman Bunkure. To Hamisu Suleiman Bunkure, Allah ya sa ka fahimci wannan gyara da na yi. Ga wani ma ya ce IS ina jin daɗin wannan shiri namu e e mana, kamar dai yadda naga ka rubuto shi a tsare a jere. Daga Ali Gambo Daba, ka gayyace ni wata randan Allah. To ka samu damuwa, insha Allah zan gayyace ka, amma baka gaya min makaɗi ne kai ko mawaƙi ba, ka gani kan makaɗa da mawaƙa nake gayyata. Wani ce ISA mana, fatan alkhairi a gare ka Anti Murja Baba da Zuwaira Ismail, daga Three Boys Muhammad Lariski Tugutugu Bunkure, Muhammad Basiru Lautai Bunkure da Isa Alkasim Isa Saji Ranu. To e mana Three Boys, muna godiya, amma na gaya muku gaishe-gaishen nan to ba komai dai e mana.
Rike ni son cikin zuciya ne alƙawar ba a ji mu ba.
So ne silar duniya, in babu kai babu ni.
To babu shakka so ne sillar duniya, babu kai babu ne. To ne magani ne ya dace dai ayin ɗan ɗana. Wani ce assalam, barka da yanzu yanzun, fatan kana lafiya, dan Allah Ibrahim Salisu IS, kai ne kai waƙar Sai da Ke, sabida ta min daɗi sosai, sako daga Sista Maryam masoyiyarka da waƙoƙinka. To maganar gaskiya dai Sista Maryam, ba ni ne wanda na yi wannan waƙa ta Sai da Ke ba, za ki ji sunan mawaƙin a kai, wato Okasha IH.
Kuma ni waƙoƙina da yake sun samu nusan da zuwa a cikin wannan shiri na kaɗe-kaɗen Kannywood, shi yasa kwana biyu kuka ji ni shiru da make da ma masu turo saƙonni na ƙorafe-ƙorafe, musamman na rashin zuwan waƙoƙina. Duba da dai na yi bayanin sosai, wasu ba su fahimci bayanin ba. To yanzu ma duba da wannan saƙon naki zan ƙara yin bayani. Dukkanin wanda yake buƙatar waƙata ko yake so a sanya mishi waƙata, akwai Buhari Isa, wato daga ɗakin gabatar da shirye-shirye. Sannan akwai Alkanawi shi ma, ko Abdulkadir Gwarzo ma dai aka samu dai duk a cikin dai ma'aikatanmu ko ce 'yan uwa abokan aiki waɗanda suke kasancewa a wannan tasha ta Muryar Zamani. Idan dai ka buƙaci waƙar IS da sababbi waɗanda na fitar, domin na fitar da sababbin waƙoƙi sosai daga lokacin da waƙoƙi na suka daina zuwa wannan shiri har kawo yanzu, akwai waƙoƙi sababbi sosai da muka fitar irin su Fatan Alkhairi da dai sauransu. To idan kika miƙa ko kuka miƙa ƙoƙon barar ku, insha Allahu za ku samu waɗannan waƙoƙi nawa cikin yardar Allah za su sanya muku, da ma sababbin da ma tsofaffin da dukkanin wanda mutum yake da buƙata. Wani ya ce, "Salam Profesan mawaƙa, na ce e mana, daga Hashim mai shago Shinkafi Kura." To Hashim, kwana biyu dama baka ce e mana ba. Wannan ma ya ce e mana, daga haka kuma ba mu ga komai ba a cikin saƙon naka. Sai wannan kuma ya ce, "Assalam." To spelling kai ban san me ka rubuta ba. Ya ce, "IS dan Gombe, ina maka fatan alkhairi, ni ma dai na ce e e e e mana, daga Amatullahi Muhammad Iman Darmanawa, mai shirin labarin Najeriya, na ce e mana."
Riƙe da son cikin zuciya.
Ni alƙawar ba zan bar ka ba.
Sai da ke, sai da ke.
To Jidda Sheka daɗin kowa, mun ga saƙonki na fatan alkhairi, ke ma sai da ke. Kuma akwai Rahama. To ke Rahama baki rubuto sunan unguwa ba, kuma ba mu san me za mu faɗa ba akan saƙon naki na fatan alkhairi. To amma gaba ɗayan ku dai na tattare ku na ce sai da ku kuma eh mana.
Ashe, ashe, ɗan kwali zai ja hula. Salon maganar da ke
E e e mana. Oga Ayes, barka da safiya, fatan ka tashi lafiya, muna jin daɗin wannan shiri mai farin jini. E mana, e mana, sako daga Nafi'u A Shehu Kwanar Ɗan Goro. To Nafi'u A Shehu, kai ma mun ji daɗin wannan sako naka. Wannan ya ce, "Salam e mana, gaskiya wannan shiri baya wuce mu, Allah ya ƙara basira." Sako daga Three Girls, Aisha Mukutar da Baraka Idris, Hannatu Haruna Ladin Makole. To Three Girls, muna godiya, kuma kwana biyu, domin da kuma ba baƙi ba ne a cikin wannan shiri, kwana biyu ne wato kuka yi shiru, ashe fakarai kuka yi mana. Salam e mana, fatan alkhairi a gare ka, Allah ya sa ni ma wata rana na iya waƙa. Ɗan Gombe ni ma a gayyato ni a cikin shirin nan, saƙo daga Firdausi Ibrahim na Ibawa. To Firdausi Ibrahim na Ibawa, ai ko koyan kike ma za mu iya gayyato ki, to amma Allah Ubangiji ya sa ki iya ɗin kamar yadda kika roƙa, kuma kika ce e mana, don haka ni ma na ce da ke e mana.
A cikin gidana, ki zo ki zauna.
Salam, ka iya ka wuta Malam IS, ine muku fatan alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka Dala FM da ma'aikatanta. E mana, e mana, e mana. Sako daga Basiru na Walida Ja'in Marhaba Bread. To Basiru, kai ma bari mu rama e mana, e mana, e mana, e mana kamar yadda ka faɗa.
Sai da ke, sai da ke, sai da ke.
Salam, barka da aiki IS, kana yi muna jin daɗi. E e e mana, Allah ya ƙara kusanci, sako daga Sagir M Awaisun Hauwa ‘yar Fulanin Gombe. To Sagir, sai dai kusancin da kake roƙawa ba mu san wani iri ba ne, ko da malama kake nufi, tunda kwana biyu kaga ka daina latsa malama.
Kwana cikin daɗi.
Rukilar ki ta Hajiya mai kitso, ke ma to muna ganin saƙon fatan alkhairin ki ta WhatsApp da kike tura mana.
Kuma sannan wanda ba su ji saƙonsu ba, a ci gaba da mana afuwa.
Sai da ke, sai da ke, sai da ke, sai da ke.
To insha Allah dai na san masu sauraro za a ci gaba da mana afuwa, musamman ma waɗanda ba mu iso kan saƙon nasu ba. Kamar dai yadda muka faɗa muku, saƙon namu yanzu muna bin sa ne dalla-dalla. In dai ka tura, insha Allah in dai kana bin shirin zaka ji saƙonka kuma an karanta maka shi. Kuma namba da kuke tura mana saƙonnin ita ce 08039685830, wanda wani makon idan mun dawo muke karanta saƙonnin naku a kuma cikin shirin na kaɗe-kaɗen Kannywood. A madadin mai gaya mai aiki Alhaji Ahmad Garzali Yakubu, wanda ya tsaya tsayin daka ganin cewa mun zama ƙwararru wajen faɗin emana hada ma e e e emana. Da Hajiya Asma'u Sadiq Baby Nice, ita ma gwana ce sosai wajen cewa emana, dan a yanzu ma ta fara cewa e e e emana. Tuni Ibrahim Salisu IS dan Gombe da na shirya wannan shiri na gabatar ko in ce na kawo, nake cewa da alkhairi sai wani makon da kabatanin a madadin ma'aikatan da suke sada mu da ku a cikin shirin.